A jama'a masu kallon mu da saurare, muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu na jihar Kaduna, wato Malam Aminu Ibrahim, wanda aka fi sani da Sautu Sunna. Ya yi takakkiya ya zo har gidan wannan talabijin. Za mu ji ta bakin shi dangane da abin da ke gudana a yanzu na zaɓuɓɓuka da ake na gwamnoni a ƙasarmu Najeriya. Akarmakalla, muna maka barka da
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akarmakalla, za mu so ka jawo hankalin matasanmu da samari da 'yan mata a dangane da yanayi da akan shiga a duk lokacin da aka sanar da ɗan takara wani ya ci zaɓe, wani kuma bai ci ba, dangane da abubuwan da kan faru na rasa rayuka da akan yi, ta'adi, ɓannan dukiyoyi da akan shiga a irin wannan yanayi.
To gaskiya wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Mulki na Allah ne, kuma duk lokacin da aka ce mutane sun nemi mulki, mutum ɗaya zai yi, kuma Allah ke ba da mulki, ya amshe daga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Duk alkhairi yana hannun Allah. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya bashi mulki har aka samu nasara, to wajibi ne mu gode wa Allah da wannan ni'ima, domin mu musulmi ne, ba maguzawa ba ne, muna da addini, kuma addinin mu ya shar'anta mana idan abin farin ciki ya zo, to mu taya junanmu murna ta hani'a kenan da fatan alkhairi. Sannan idan wata musifa ta zo, mu yi musu ta'aziyya, mu jajanta musu wannan abin da ya same su. Don haka daga lokacin da aka ce an ci mulki, abin da ya kamata mi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, har da ya rayar da mu kuma ya ba mu nasara, kuma har aka kai ga wannan mulki da kai wanda kake so ya ci. Wajibi ne mu kiyaye hanyoyin da shari'a ta tsara yi wa Allah godiya, ba faɗi da baki ba kawai, a'a, biyo da gaɓɓai su yi aiki. Misali, sujudu shukur, lokacin da farin ciki ya same ka, za ka iya yi wa Allah sujada da yi mai godiya ga wannan ni'ima da ya maka. Misali, nuna farin cikin ka iya yin walima, tara 'yan uwanka musulmi a gwargwadon abin da Allah ya hore maka, a yi walima, ka ciyar da su abinci domin nuna farin cikinsu da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai godiya ga Allah ya kamata a yi wa Allah idan wannan ya faru. Wato wannan masifa da ke faruwa, ina kira ga 'yan uwa musulmi, wajibi ne mu ji tsoron Allah, domin idan Allah zai kama mu da laifin da ake aikatawa na ƙetare iyaka wajen nuna farin ciki da saɓa wa shari'a, to mulkin ma ba zai miƙe yadda ake son shi ba. Fatanmu mu ci nasara, Allah ya kama hannun shugabanninmu ga alkhairi. Amma idan ana tsokalo Allah aka butulce wa ni'imarsa, to fa ya gaya mana azabarsa mai tsanani ce. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A yayin da Ubangijinka ya sanar, lallai in kun gode mun zan ƙara muku, amma idan kun butulce mun, to fa azaba ta mai tsanani ce. Wannan haƙiƙa butulci ne a ce matasa za su sanya hijabi da niƙabi, su kwaɓe salansan mashin, su rinka firgita jama'a, suna guje-guje, su halakar da rayukansu, su halakar da dukiyoyinsu. Wanda bai ji ba bai gani ba yana kan hanya yana tafiya, su faɗa mai, su halaka ransa ko su halaka dukiyarsa.
Algafata malam, wai murna ne ake?
To wannan murna ta saba wa shari'a. Wajibi ne a matsayinmu na musulmi, idan za mu yi murna, duk abin da za mu yi a yau na farin ciki ya shafi al'ummar farko. Annabin rahama ya ci nasara gurare daban-daban, ya nuna farin cikinsa, ya nuna godiyarsa ga Allah, amma babu inda shari'a ta ce a yi murna da tsokalo Allah da neman fushin Allah da kuma saba wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne, abin da nake kira ga su matasa, su kama kawukansu da manyan mutane. Wanda Allah ya sa aka yi wa'azi ya ji, alhamdulillahi. Wanda kuma aka yi wa'azi bai ji ba, ina kira ga ita kanta gwamnati ta kama hannun irin waɗannan matasa domin ta tsare rayukansu, ta tsare dukiyarsu. In te wannan kuma ta taimaki al'umma, ta tsare rayukan al'umma, ta kuma tsare dukiyoyinsu. Domin akwai daruriyatul khams da ya zama wajibi akan dukkan wani shugaba ya kiyaye wa al'ummarsa. Ciki akwai rayuwa, akwai dukiya, akwai mutunci, akwai hankali, sannan akwai addini. In ba a yi wannan ba, akwai matsala. Misali da nake son buga ƙwaya ɗaya, yanzu haka akwai bawan Allah da yana nan an yanke mai kafa ya zama masaki, zaɓen cin gaban ƙasar nan da aka yi. Kuma yaro ne mai hankali, yaro ne mai ladabi, mai biyayya, domin mahaifinsa a cikin 'ya'yan kaf Allah ya sa mai soyayyarsa. Abin da ya sa yake son shi, ko baya gari zai ɗauki responsibility na gidan, shi yake kula da komi, yana digiri ɗinsa.
Kuma yaron yana sana'a ta sa tile da interlock, duk yana abin nan da POP ɗin nan da tile, duk yana wannan aiki. Ko uban ya yi tafiya bai jin wata matsala. Bayan an ci zaɓe na shugaban ƙasa a nan jihar Kaduna, sai aka je wai ana nuna farin ciki a Murtala Square. Tsautsayi ya ja shi, yaro ne na tsatse, ya je wannan guri. Wani mai mota ya rugo da gudu ya haɗa kafa shi da wata mota ya matse. Yanzu haka an yanke kafarsa a asibitin Kano na ƙashi, an gilla kafar, ya zama masaki. Kuma ina so in sanar da mu, daga wancan zaɓen da aka ci 2015, wallahi akwai wanda har izuwa yau suna nan cikin jinya, har yau ɗin nan suna kwanci. To me riba?
Baɗi ba rai.
Baɗi ba rai. To ana mulki kana kwanci. Ko wannan da aka yanke kafarsa, wa ya san an yanke in ba dan an yi bayani ba? Mutum nawa suka rasa rayukansu? Don haka muna kira ga mutane su kiyaye rayukansu, a yi murna ta hanyar da shari'a ta shari'anta. Farin ciki lallai Allah ke kawo shi, kuma dole mutane su nuna farin ciki ga ni'imar da Allah ya musu, su yi godiya, amma su bi ta hanyar da shari'a ta tsara don a samu gamawa lafiya.
To Allah gafata malam, alamu na nuna kana cikin halin tafiya ake ta hada-hadan wannan zaɓe. Alamu na nuna baka samu kayi zaɓe ba, ya kake ji?
To a gaskiya na yi baƙin ciki, domin wani abu ne wanda ni a fahimta ta jihadi ne. To amma ka san biza ba ta jiran mutum, tunda ta riga ta fita. Tiket ɗina ya zo hannu, komi ya kammala. Mun baro Najeriya ranar Laraba, muka iso birnin Madina, birnin manzon Allah, ranar Alhamis, wanda na so a ce ba don wannan ba mun tsaya mun yi casting vote, mun jefa ƙuri'anmu, domin ko ba komi mun sa ta mu gudunmawa, mun kuma yanki uzuri wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To Allah Ta'ala haka ya kaddara, amma kuma muna addu'a da fatan alkhairi. Ko da muka zo wannan ƙasa, mun yi wa jihar mu addu'a, mun yi wa ƙasar mu addu'a, sannan mun roƙi Allah ya ba da shugabancin nan a hannun bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki waɗanda za su tausaya ma al'umma. Mun yi iyayenmu. Lallai na yi baƙin ciki da rashin zaɓen nan, amma kuma mun bi da addu'a a ƙasa mai
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa wa'annan ibadodi da aka zo yi. Mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.